A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah, a yau liman yayi huɗuba ne akan gargaɗar mu da mu kiyaye harshen mu, mu kiyaye ayyukan mu, mu tabbatar cewa mun yi su akan sani cewa duk abin da muka yi yana da wani muhalli a cikin shari'ar addinin Musulunci. Idan mai kyau ne, mu yadda cewa mun yi shi ne saboda Allah ne umarce mu yi, kuma mun yi kamar yadda Allah ya ce mu yi. Idan kuma mara kyau ne, shi ma mu yadda cewa mun bar shi ne saboda Allah ya hana mu, kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa mu bari. Ya zamanto kada son zuciya ya sa abin da kake so, wato ka yi amfani da bakinka ka ƙawata shi har ya zama abin karɓa wanda za ka yi amfani da wannan ka ɓatar da kanka, ka ɓatar da mutane da yawa. Kamar yadda liman ke faɗa, ke cewa a zamanin yanzu, musamman zamani na kafofin sadarwa da suka yaɗu suka yawa, wanda kowane kare da doki yana da abun faɗa a ciki, kuma yana iya ƙawata maganarsa ko aikinsa yadda yake so, kuma wani lokacin har ya kafa ma maganar ko aikin hujjoji na shari'a wanda kuma ba su da wata madogara ƙarfafaffa. Liman ya gargaɗe mu da cewa lallai idan mutum ya san abu ya san ya sani, in bai sani ba ka ce baka sani ba ma ilimi ne, kai ka ce baka sani ba ma rabin ilimi ne. Kuma ka yi ƙoƙari ka bi abin da manyan malamai masana malamai na Allah waɗanda suka faɗi abu ba tare da son zuciya ba akan abu, saboda idan suka duba suka yi hukunci za su iya dogara ne akan ayoyi na Ƙur'ani ko kuma hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani ijtihadi da suka yi, wanda kuma ijtihadin su yana iya kusanci da daidai. Saboda me? Saboda sun yi ijtima'i. Duk abin da kuma malamai suka yi ijtima'i, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, rahama ce a gare mu. Ba zai yiwu mutum uku, huɗu, biyar su haɗu su ce su wannan abin da suke gani daidai ne kuma ya zamanto akwai son zuciya a cikinsa ba, in dai sun nufi Allah kuma sun dubi Allah. Allah ka samu dace. Da haka liman ke faɗa ke cewa Allah subhanahu wataala a cikin Ƙur'ani ya gargaɗe mu a ayoyi daban-daban da cewa mu kiyaye wurin tabbatuwa akan gaskiya. A farko Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wato ya ku wa'inda ku ba da gaskiya, ku tsoraci Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Wannan aya tana nufin kamar wato abokin ɓarawo ɓarawo ne, ko kuma zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Da haka idan mutum wato ya ganka da wani, to ba lallai sai ya tambaye ka. Anil mar'i la tasal was'al an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarani yaktadi. Wato kar ka tambayi mutum game da kansa, tambaye shi su waye abokansa, saboda duk wani mai aboki to mai kwaikwayo ne ga abokinsa. Saboda haka ashe idan da ra'ayinku bai zo ɗaya ba, za ku ringa yin aiki ɗaya ba. Da haka Allah ya koya mana mu kasance tare da masu gaskiya saboda ra'ayinmu ya zo ɗaya, domin mu aikata gaskiya, saboda mu tsira duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Lallai kowa ya ƙoƙari ya tabbatar cewa abokinsa nagari ne. Ina nufin aboki ba lallai wai aboki haka wanda zai zama abokinka sakamakon kun haɗu da shi a makaranta ko a kasuwa ko a'a. Wannan miji ne zai aure, ya tabbatar matar da zai aura ta gari ce. Mace ce za ta aure, tabbatar mijin da za ta aura na gari ne. 'Ya'yan da suka haifa su tabbatar cewa 'ya'ya ne na gari. Za su kai su makaranta, su kai su makaranta ta gari, a inda za a koyar da su tarbiyya ta gari, inda za su haɗu da abokai na gari. Kasuwa za su kai su, su kai su gurin hannun ogansu ya zamanto nagari saboda ya koya musu ɗabi'u masu kyau. Sana'a za a kai su, a kai su gurin hannu nagari domin ya koya musu ɗabi'u kyawawa na gaskiya na tsoron Allah. Allah kuma shine mai saka albarka a cikin rayuwa. Kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ya gargaɗi irin mutane waɗanda suke yaɗa labarai waɗanda ba daidai ba. Ya ce a cikin Alƙur'ani yake cewa wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaikum lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Wato walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce da a ce idan suka samu wani labari wanda zai wato lalata kwanciyar hankali da zaman lafiya, zai jefa tsoro a cikin zukatan mutane, maimakon kawai da sun ji labarin su su yaɗa shi, ai an ce kaza da kaza da kaza, sai mutane kowa ya tsorata ya fara neman yadda zai, a'a, su je su faɗa wa wanda shi ne ya kamata ya ɗauki mataki a kai, wanda yake da ragama.
Ubangiji ya ba da misali da sun mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan lokacin, saboda manzon Allah yana nan a cikin su. Idan suka gaya masa, Allah zai sanar da shi menene gaskiyar abin da ake ciki, kuma Allah zai sanar da shi matakin da zai ɗauka. A yanzu kuma da babu manzon Allah, shi yasa Allah ce ulil amri, ku je ku sanar da waɗanda suke da ragama. A yau wani dan Allah wace ma'aikata, ma'aikatun ma da muke da su, ni a gani na wallahi sun yawa. Ma'aikata ce kala kala kala, a ce da kai wannan kwamishina ne na kaza, wannan director ne na kaza, wannan perm sec ne na kaza, a'a wannan minista ne na kaza, ɓangare daban daban daban, waɗanda su ne suka cancanta a je a gaya musu. In babu ko ina ma ga information nan, ka je gurin su mana, su kuma in aka gaya musu ai za su ɗauka su kai inda ya dace. Idan ka je ka gaya musu za su zo su ɗauka su duba su gani kai, kuma wallahi su kansu suna da waɗanda za su duba musu wannan abun ya yi ko bai ba. Amma idan aka ce baka baza kowa ya yi zaman marina, kowa ya abin da ya ga dama, to wallahi Ubangiji subhanahu wataala ya ce za da yawa daga cikin ku za ku bi tarkon shaiɗan, ku rasa wato tudun madafa, sai kaɗan daga cikin ku kaɗai su ne waɗanda za su tsira. Allah Ubangiji ya sa mu dace.